Ba da jimawa ba ne hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasar Saudiyya ta yi hasashen cewar za a samu tsananin zafi a lokacin aikin hajjin wannan shekara, inda ma'aunin zafin zai iya kaiwa 50 a ma'aunin Celsius. Wannan dai ya yi matuƙar tada hankalin masu ruwa da tsaki, kasancewar hakan na da matuƙar lahani ga lafiyar mahajjata. Shugaban tawagar likitoci na hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya a ƙasar Saudiya, Dr. Abubakar Ismail, wanda ya gudanar da wani taron tattaunawa da 'yan jarida a birnin Makka akan wannan batu, ya ce hukumar ta ɗauki al'amarin wayar da kan alhazai a matsayin mataki babba.
Ta shan ruwa ko da yaushe, ka ɗan guntsa a bakinka sai ka haɗiye. Bayan kamar minti 3, minti 5, minti 6, sai ka kuma ɗaga robar ruwa ka guntsa ka haɗiye. Sannan kuma za ka yi ƙoƙari ka tabbatar cewa ka nisanci inda abin da zai sa ka tsaya a cikin rana tsirararta.
Dr. Ismail ya ce hukumar kula da aikin hajjin ta Najeriya tana ƙarfafa ƙawance da ma'aikatar kula da lamarin lafiya ta ƙasar Saudiya da ma kwamitotan kula da harkokin lafiya na jihohi don tabbatar da ganin an kasance cikin shiri na kai ɗaukin gaugawa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
Da haka ina jawo hankalin mutanenmu da Allah, in ka san kana da hawan jini ko ciwon siga, da Allah ko da maganinka ya ɓace ne, ka nemi ma'aikatun lafiya. Akwai magunguna isassu da aka yi tanadi, kuma gwamnatin Saudi Arabia su ma sun ba mu motocinsu wanda za mu iya ɗaukan ku nan da nan a kai ku inda za ku karɓi wa'innan magunguna. Ko
A wannan shekarar dai ana sa ran a gudanar da ayyukan hajji tsakanin 24 zuwa 29 ga watan Yuni na wannan shekara, inda kuma a lokutan ne ake sa ran zafin ya kai makura lokacin da mahajjata suke Muna da kuma Arfa. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.